Barka a wannan mazauni mai ɗimbin albarka wanda nake ganin jagorancin ɗan maulanmu Shehu Malam Tijjani Saidi Muhammad Lamin da a'ila ta wannan gida na Shehu Malam Tijjani, gidan shugaba mai albarka, babba daga cikin bayin Allah waɗanda suka yi wa Allah da manzan Allah hidima. Allah ya ga aikinsu, manzan Allah ma ya ga aikinsu. Gidan Alhaji Ubawaru, waɗanda suka zama abin koyi, lamarinsu ya zama abin koyi ga dukkan wanda yake so ya yi albarka, domin sun sai albarka. Ya tafi ga Allah, amma ambatansa ya wanzu, ambatansa ya tabbata saboda aikin da suka yi wa mutanen Allah. Muna roƙon Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya kai rahama ƙabarinsa, Allah ƙara masa kusanci da shugaba. Irin hidima da wannan bawan Allah ya yi, Allah ya karɓe ta. Shi sa kaga bayansa ya albarka. Dama ina daga alaman mutum ya yi albarka, kaga bayansa ya yi albarka. Ina daga alaman mutum bai albarka ba, kaga ba shi da baya ko kaɗan. To shi kuma rashin samun baya, rashin kula da janabin manzan Allah da rashin ladabi ga janibin shugaba. To ko mutum ya bar kuɗi sama sun taɓa sama, to sai Allah ya tarwatsa bayansa. Wannan al'ada Allah ce, ba ta sabawa. Idan kuma ya yi albarka, to zai zamanto Allah ya karɓa aikinsa, to shi kenan abin da zai faru sai ka ga bayansa ya yi albarka. Wannan nassi ne na ayar ƙur'ani. Allah yana cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To kuma ita albarka ba kai ne da kanka za ka yi albarka da kanka ba, zuwa za ka yi ka jingina da wani mai albarka, kai ma sai ka yi albarka. Yanzu nan duk ko da ba mu riski wannan abun kusa-kusa ba, amma da an faɗi Alhaji Ubawaru kai tsaye an ce Shehu Man Tijjani. Da kuma abin sha'awa sai ga Shehu Man Tijjani a zaune, sai kuma ga Alhaji Ubawaru a zaune shi. Yanzu wannan bai zama babba alama ba? Eh? Kaga wannan alama cewa tafiya ce ta asali, kuma abu ne da aka kafa shi lillahi billahi. To shi kuwa wato jama'a, kun ga wannan bawan Allah Shehu Malam Tijjani, wato wani mutum ne da za ka daɗe a duniya ba ka ji mutum mai labari irin baiwa irin tasa ba. Shehu Malam Tijjani na Allah ne. Ban manta ba, wata rana na shigo gida kenan, ina shiga ɗaki sai na ga mahaifina yana ta kuka. Me faru? Yana goge idansa, ice Shehu Man Tijjani aka sa a rediyo.
Magana Shehu Man Tijjani na ji yanzu, wannan magana tasa ce ta sa yake zubar da hawaye ya kuka. Ka ji irin lamarin Allah ko? Ashe lamarin Allah ba magana ce ta wasa ba, ba magana baki ba ce, magana ce ta ruhi. Tsarki, ruhi ya tsarki. Wayannan mutane sun yi wa Allah aiki, sun yi wa Allah aiki, sun wa manzan Allah hidima. To kaga Allah ya ga aikinsu, ya ɗaukaka su. To cikin wannan albarkace fa, ɗaya daga cikin jikokin Alhaji Ubawaru ya dinga Safa da Marwa akan a zo. Na ce to ainihin gidanmu ne, ko baka zo ba ma ai zan zo dama. Eh, wanda yake malam garin nan ya san nan gidan ai gida ne da aka yi wa Allah hidima, aka yi wa manzo Allah hidima. To dan na Allah ko nan gidansa ne ai. To alhamdulillah. To abin da yake faruwa, sha'anin shugaba ne yake da faɗi, ana ta zuwa gurare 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 da yawa. To sai aka ce to da ana ganin kaman a ce sai bayan sallah ma. To a ce a ba haka ba ne, gwara a zo yanzu. To bayan sallah ma Allah yadda sai a kuma zuwa shi, domin kowane guri, kowane abu, ahalin abu ake nema. Yanzu da yawa daga guraren da za ka ga mun je wajen karatun maulidi, sai ka ga wato mutanen gurin kamar ba su shirya ma don a yi zancen annabi a gurin ba. To saboda haka nan ku irin wannan mazaunin mazauni ne dama tuni an yi masa shimfiɗa da haka, an yi shimfiɗa da cewa a zo a yi wa shugaba hidima. Ita dai rayuwa kamar da sai dai mutaƙa yake faɗa yanzu, ko mutum ya gane ko kai ya gane, lamarin Allah nan dai ƙwaya ɗaya ne tak, shine shugaba. Shine shugaba. Shi sa za ka ji suna masa kirari da shine alfardul jami'u. Shi ɗaya ne tak, amma duk abin da kake nema a gurinsa za ka nema. Ko? Nan Allah ya tare komai, nan Allah ya jibge komai. Malam, wa'annan bayin Allah, irin karamar da suka samu, irin karamar da suka samu malam, san annabi ne kawai. Wallahi malam, san manzan Allah ne. To saboda haka, to shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin zatinsa Allah ya rubuta cewa shine mutum guda ɗaya da iya da cewa min awwalid duniya ila akhiriha a dinga haɗuwa ana yin zancensa. In aka yi zancensa a shafa fatiha a tashi, kuma bauta bauta Allah aka yi. To saboda haka a 'yan wannan 'yan mintuna, 'yan wannan 'yan mintuna waɗanda komai ƙanƙantarsu to tsarki ne. Shi yasa za ka yi masu yaban annabi suna cewa shi shugaba da ka yi yabo da yawa da ka yi kaɗan da abu ɗaya ne. Mai ishiriniya yana cewa kasiri ƙalilun fi jalalati sayyidi. Duk baitukan da ne masu tarin yawa da hidimar da ne mai yawa, idan na kalli jalala annabi sai in ga ban yi komai ba har yanzu. Ko shi kuma maulanmu Shehu Ibrahim yace qalilu wudadil abdi fika safa'u. Ƴar ƙaramar soyayyar bawan nan a cikin zatinka ba ƙaramin tsarki ba ne. To kamar mai tambaya zai ce wacce ce mai yawan da bawa zai wa annabi? Shehu ya ce ai babu ita, komin yawan ta ya kankanuwa ce, da aka sunanta qalilu wudadil abdi.
Ƙanƙanuwar soyayyan nan ta bawa, shi in dai abdu ne, abin da zai kai ga janabin annabi na muhabba, to komin yawansa ɗan ƙanƙani ne. Me yasa? Saboda ai an yi abin da ko zai mutu dan tsananin hidima ba zai kai komai ba, ba zai kai ba. Wanda Rabbul Izzati, ɗazun nan muke magana da waɗansu, na ce ya fa kamata fa a fa tsaya fa a fahimci lamarin shugaba gaskiya. Yanzu nake gaya musu, nake cewa abu ne za ka ji sili ɗaya tak Allah ya faɗe shi a ƙur'ani, amma idan ka koma da baya ka kallo abin nan, sai ka ga kamar wannan abin da Allah ya faɗa na layi ɗaya tak a cikin ƙur'ani, kai ka ce ba shi da iyaka. Ya ce ina misali? Na ce Allah yana cewa ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Tsaya iya nan kurin. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, ka tsaya iyaka nan, cewa sun san wani zahiri na rayuwar duniya. Su waɗannan turawa fa da waɗannan masu tunani, masu bincike-bincike akan asrarul kaun, Ubangiji ya ce wani sili ɗaya tak na buɗa musu don su gane ilimin rayuwar duniya. To yanzu kallo wannan ilimin rayuwar duniyar da aka yi a yau, za ka gano ƙarshensa? Eh, yanzu nan fa za ka danna waya sai ka dinga magana da na China, ina cikin alamu na zahira min alhayatud duniya. Yanzu nan za ka shigo jirgin sama daga Saudiya, ka gaya wa yaron ka ce maza ka zo airport, ga nan zan ƙarasu. A cikin ya alamu na zahiran min alhayatud duniya. Yanzu nan sai a yanka cikin mutum, a cire cuta, a mayar a ɗinke masa. Cikin ya alamu na zahiran minan, a cikin wannan sili ɗayan ne, in ji Allah, na zahirin rayuwar duniya. Ba a buɗe na biyu ba fa har yanzu, ba kuma za a buɗe na biyun ba har a tashi kiyama. Ba zahira ne aka buɗe ba, zahiran aka buɗe, zahiri ɗaya na ilimin rayuwar duniya. A cikinsa aka yi kwamfuta, a cikinsa aka yi mota, a cikinsa aka yi duk abin nan da kake gani na ci gaban da a yau har ma abun ne ma yake tsallake tunani. Eh? A cikin kalma ɗaya. Eh? Kuma labari kawai ike bamu labarin ma a ciki ƙunsar wato kyautawarsu ne ko rashin kyautawarsu, ba ruwanka da wannan. A cikin wannan silin ƙwaya ɗaya, yau in ka koma ilimin lissafin siyasar duniya kaɗai ya ishe ka ka san wannan kalmar ta Allah ba za a gano ƙarshen ta ba. To dan Allah malam, in baka gane wannan ba, za ka iya gane wannan jami'i za hawa? Allah yana na rantse da kai ya Muhammadu, sanda kake saukowa daga sama ka dawo ƙasa ranar mi'raji, ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Har yanzu fa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Idawo kan nan. To yanzu shi kuma ya zaka yi da wannan? Eh? Hmm? Ya dawo yana innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Kaji fa, wannan duk shugaba ne malam, wannan duka manzo Allah ne. Yasa kai tsaye Shehu Ibrahim ke habaka ilahi ma ya futu makala. Yace gaskiya ya Rasulullah, Allah ya baka abin da mu masu yi maka yabo kwata-kwata bakinmu ba zai iya faɗa wannan abin ba. Eh?
Malam, dan ya nuna maka kwarjinin annabi, da fa i gama diwani sai i dawo kuma ina cewa jalla daha wa ta'ala fauqa fikiri wa maqali. Allahu akbar. Yasa mun gode Allah, malam, mun gode Allah. Allah yana so a cikin rayuwarka ta duniya, ko da al'amuran rayuwa sun kakkasu, sun rarrabu, sun zama ɓangare-ɓangare, to ai dama ka sani Allah bai taɓa yin abu iri ɗaya ba. Wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. To dukkanin fagen rayuwa, min awwaliha ila akhiriha, babu fannin, babu janabin da yake shine mafi girma, babu janabin da ma ba a ƙabalta shi da kowa sai annabi. Ba a haɗa shi da kowa. Muhammadu sirrin zati. Shugaba haka aka kyau ya ce Ahmadu sirrin zati. Sa ƙaunarsa, malam, ba ƙaramin lamari ba ce. Ƙaunar wani, ina jin ko Saubana ne, kaga ya zo gurin shugaba. Manzo Allah ya ce, "Kai Saubana, me same ka? Gashi jikinka ya yi rauni, ka shiga cikin wani hali, duk ka fita daga hayyacinka. Me same ka?" "Ya Rasulallah, abin da ya same ni shine ganinka ne ba na yi. Sai in tafi gida, in na koma gida na zauna, rashin ganinka sai in ji duk jikina yana komawa haka, ina shiga wani hali. To shine sai ka ga na kuma dawowa." Wannan fatawoyin mahabba kenan, malam. Wannan kayan gidan mahabba kenan. Ce sai in dawo. To kuma in na zo gurin naka ma na zauna ɗin, sai kuma wani tunani ya dinga dawo mun, ya kuma gigita ni. Ce, "Me ke zuwa maka?" Yace, "Sai in tuna zan mutu, ko kuma in tuna ran da kai za ka yi ƙaura ka bar duniya. Idan muka tafi lahira," ya ce, "idan muka tafi lahira ba zan kuma ganin ka ba." Yace, "Magana ce ta shiga aljanna." Yace, "Na san wa in dakhaltuha la araka." Yace, "Yadda kake nan, wallahi in aka bar iyakacin mu da tsakanin mu da kai iya nan ne." Yace, "Aka je lahira, wane ne in iya ganin ka?" Yace, "Aljanna ko na shiga ba zan ganka ba." Ya hisa in na zo sai in dawo, in zo in zauna ta kallon ka don soyayya. To dan jamalarsa da ƙasaitarsa a gun Allah, malam, ba sai ga wahayi ba, mala'ika ya sauka, sai ga mala'ika ya zo. Man yuɗi illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ce suke an kwantar ma da hankali yanzu, tunda ka bi Allah ka bi ni, to Allah ya ce a gaya maka, idan an tashi alkiyama, kai ba annabi ba, ba komai ba, amma dalilin wannan muhabbar sai dai ka ga dama da kai, hagu da kai, su annabi Ibrahim ne, su annabi Isa. Sirrin mahabbati kenan. Sirrin san annabi ne. Malam, ba sai an tashi kiyama ba, wasu su dinga cewa su ba su san haka lamari yake ba. Ƙarya suke ko wallahi. Allah bai ɓoye manzo Allah ba, bai ɓoye shi ba. Annabin dai da zai ce, "Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah." Waye isa ice da Allah bai gane me Allah ke nufi da shi ba? Haka da haka a yi taka tsantsan, a yi ladabi, a bi shi da kyau, a ba shi lokaci duka, a azzama shi. To nan lamari yake. Duk wani abu da kake ji, wai ba wai wata magana a ce wai abu kaza yayi ko abu kaza bai yi ba. Haba mala, haba mala. Dama a hadisi ne sai a ce wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi ne ko kaza kaza. To yanzu a sahihin hadisin, Sayyidul Wujudi ya ce da makaho, ce ne, "Allahumma inni as'aluka Wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati. Ya kai gaya masa, ka gaya wa Allah ka ce kana kamun kafa da ni, jijiyoyin idanka da suka mutu yanzu a dawo da su. Ba ka haka yi ba malam, ba ya ga ido ya dawo ba. Ka ce ce ne ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi. Me ma'ana atawajjahu? Ina kamun kafa da kai. Shugaban ne yake biya wani fa. Ba wani kalma da wani dan adam zai je gaban Allah ya ce wallahi gane shi ne ban ba, shi yasa kaga ban bi shi ba. A wallahi baka da wannan bayani. Ai a fili yake shugaba malam. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Allah ne fa ya ce ai ta fito da bayaninsa kullum, kar a bar duniya ta kwanta a haka. Tunda shi ma ya ce salati yake masa. Ko salati yake masa, salati yake masa. Malam, ka je ka ɗauki wannan jami'i zahawa, ka ɗauki suratul ahzabi, ka ɗauki suratul fatahi, ka ɗauki suratul hujurati. Idan ɗaya daga cikin ayoyin wannan surori Allah ima fatahinsu ya ma kashafi, zuciyarka ta tsinke yanzu akan ganin girman shugaba. Malam, shugaba a fili yake, bai yadda wani ya ce wai bai gane shi ba. Kafiri ma ya san shugaba ba wasa bane malam. Abu Jahil ya ce, ya Muhammad, wallahi inna la nukazzibuka, wallahi inna la nukazzibuka. Malam, sai ga aya ta sauka. Ubangiji yana cewa na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna fa innahum la yukzibunak. Wai wannan ayar mutane suna karanta ta? Qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna fa innahum la yukzibunak. Makagin halitta malam yayi wahayi ga annabi, ce ya Rasulallah, na san abin da ake gaya ma yana damunka, ka yi haƙuri. Allah fa idan ga ba shi haƙuri, ina rarrashinsa, ya haƙuri ya Rasulallah, amma dai na san cewa ba wanda ya isa ya ce kai ba gaskiya ba ne, in ji Allah. Da Abu Jahal ya ce wallahi inna la nukazzibuka, shikenan sai wahayi ya sauka, fa innahum la yukazzibunak. Ba za su iya ba su ce wai kai ba gaskiya ba ne, ba wanda ya isa ya faɗi wannan, babu wanda ya isa ya ce wai kai ba gaskiya ba ne. Shi lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam babban abu ne, babban abu ne. Waɗannan magabatan namu da muke ninkaya a cikin albarkarsu ba su da komai sai annabi. Wallahi ba su da komai sai shugaba. Halayen annabin nan shi suka ɗauka mana, shi suka ɗauka, shi suka ɗauka, suka yi fice a duniya wata irin martabar da an ka ce za ka yi sharhin lamarin su ma ba za ka iya ba. Kuma na Allah ne su kuro. Saboda haka lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama manzan Allah, ya karrama shi, kuma babu abin da yake bukata a gurin bayi irin ya ga sun narkar da lamarinsu a cikin annabi. Wannan ko mutane su gano haka ko kar su gano, wannan kuma ya rage nasu. Amma dai inda magana take kenan, ko ka gane karatu ko baka gane karatu ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan karatu idan yayi daidai da abin da muradin Allah yake ciki, to fa bi hawa na iman. An karatu bai dace da abin da Allah yake nufi ba, haka karatun nan za a watsar da shi a wutar jahannama, martabar manzan Allah ta ci gaba da miƙewa. Kwarai ƙwarai ƙwarai. Saboda haka musamman wannan zamanin namu, musamman wannan lokacin namu, Da ake abubuwa kala-kala, fitsarar Turawa da Yahudawa take fitowa, ake ɗaukan nauyin waɗansu su zo su dinga watso shubuha, su dinga watso fitintunu a cikin al'umman manzo Allah. To duk da wannan abin da ake yi, to Ubangiji dai tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ke in ma ba ku taimake shi ba, Allah ya ce ai dama ba wajiran taimakon ku nake yi ba, eh, ni na taimake shi, in ji Allah. Eh, Shehu yana faɗa haka. Eh, Allah ya taimaki manzan Allah bi 5000 atauhu bisharatan wa nasiruhu maulal baraya wa qad kafa. Ranar Badar ya isa mutane su san daraja annabi. Ranar Ahzab ya isa mutane su san waye annabi. Ranar Tabuka ya isa mutane su san matsayin shugaba, tunda ranaku ne da shi ga sunan kala-kala. Yanzu ranar takalmi ba ta isa a san annabi ba? Eh? Ya ce da Abu Huraira, ɗau takalman nan na ka fitar da su, abinda za ka yi dai kawai ka dinga nuna wa mutane suna gani, duk wanda ya gani to aljanna ta waje ba a gare shi. La haula wala quwwata illa billah. Ina da kuma sai yin hadisi ana karanta. Eh, ɗebi takalman nan ka ɗauke su ka fita. Abinda kawai za ka dinga yi, duk wanda ka gamu da shi, ko ba kai magana da shi ba, ima haka dai ya gansu, ka yi gaba ka wuce, zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Shugaba ba wasa ba malam. Allahu akbar. Shi kenan ya fito da su malam. To wannan wani shafi ne nan? Eh, wani alƙalami ne zai iya bayani? Wani mai kaifin kwanya ne zai gane ya aka yi a nan gurin? Ba sai dai ka ce na sallama maka ba. Ita ce na yadda na sallama ma. Kaga da ya ɗauko takalman nan ya fito da igaya wa sai na Umar abin da ya faru, sai na Umar da idoke Abu Huraira yadda ya faɗi, ya ji abin da ya fi ƙarfin tunaninsa malam. Ya ji wani an buɗe wata ƙofa da ba a taɓa buɗe ta ba a ran malam. Ce zo mu koma. Aka zo ya tambayi shugaba ga abin da Abu Huraira ya faɗa, ce ni na gaya mara haka. Ya ɗau takalmin na ya fita da su. Malam, haka kawai zaka ji ana cewa sayyidina sahibin na alaini, shugaba ma abocin takalma biyu. Yake nan yace mutane akan takalman nan za su dogara. Yace da shi to ajiye takalman nan. Shikenan za ta ƙare. Amma dai Allah ya ƙare, ko ba a fito da su ba, an dai nuna matsayinsa, ko an san cewa komai a gurinsa yake. Haka shugaba yake malam, ko ka ce ya wuce hakan nan. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ƙara mana sansa. Eh, mun gode wa Allah. Ya zama wajibi lallai a cikin wannan hali da muke ciki godiyanmu da Allah ta nunnunku. Eh, kawai ka buɗe ido ka ganka a rumfar wa'annan bayin Allah ya ishe ka. Kuma muna roƙo ga Allah ya ba mu ƙarfi a zuciyarmu wajen bin asaru na annabi, wajen bin guraben shugaba. Mukami ne fa ka ce to ai yau ɗin nan na ɗauniya komai da nake jin an faɗa ni ma zan yi, wallahi ba za ka iya ba. Wannan asaru na shugaba da kake ji, wannan sunnar tasa da yake cewa taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha kana hariha la yazigu anha illa halik. To abin ya fi ƙarfin ka ce eh to ba in fara yi yanzu yanzu ni kaɗai da kaina, ba za ka iya ba wallahi, za ka iya ba. Ta rana walidina ya bani kisan na sha faɗarta, yace malam bin asarin annabi sai da haske. Yace mun je kwanan maulidi gidan Shehu Man Tijjani.
Ya ce a nan na taɓa ganin wannan abin da har yau ban taɓa ganin wani ya yi wannan abin. Ce bayan an gama maulidi, safiya ta yi, ya ce a gabana aka zo da buhun kuɗi fa, aka zo da su, aka zazzage shi a gaban Shehu Man Tijjani. Sai ya ce a ɗebi kaza a kai wa wani bai da lafiya, a ɗebi kaza a kai wa wani zai yi wani, zai ko zai gyara katangar gidansa, a ɗebi kaza a kai wa wani zai yi kaza, a ɗebi kaza a kai wa wani. Babana ya ce billahi lazi a gabana aka rabar da kuɗin nan, ko kwandala bai ɗauka ba. Sai ya ce Muhammadu Kabiru, Allah ya maimaita mana. Ya kaɗa riga sai tashi ya shiga gida. Haka kawai adiyin mutum zai iya wannan abun? Mutum farar hula, ka gwada gobe ka gan za ka iya. In ka ma iya ɗin kayi haka, kai wa kanka ganganci kayi, aga ka fito da mugun gudu kayi, ka miƙe hanya ka hauka ce kuma, ko ba haka ba? Abba malam, ai sha'anin annabi ba wasa ba malam. Soyayya ta annabi ba abun wasa ba ce. Duk abin nan da ake faɗa a ƙarƙashinsu kuma akwai abin da alƙalami ba zai rubuta wannan abin ba, sai duniyar hali kuma za a shiga. Mutane suna ɗaukan sha'anin annabi kamar wani abu ne ƙwaya ɗaya hakan nan ana ta daurani haka a kansa. Na abin ba haka yake ba. Ya tafiya ce da shehu yake cewa yasiruna sairan fil majalis fa ajaban lisir julusin yashbihuna sukhura. Tafiya ake yi wacce tafi ƙarfin tafiyar jirgin sama, amma sai mai hankali ne ke gane. Allah ƙara masa tsira da abinci. To kamar yadda na faɗa, na ce to nan gaba kaɗan ko bayan sallah a cikin kewayen da za a yi, to wannan majalisin namu yana nan shi ma raula wannan gida mai albarka, don wannan gidanmu ne ai. To mun gode wa Allah, Allah ya ƙara wa gidan nan albarka, ahalin gidan duka Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu albarka. Duka ainihin wato waɗanda suka shafi gidan ma Allah yi musu albarka, Allah ya raya mu cikin soyayyar manzon Allah. Maulan mu Shehu Man Tijani, Allah jaddada masa rahama. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah jaddada masa rahama. Dukkanin waɗannan akabiru Allah ya ƙara musu karamar lahira. Abinda dai suka yi kenan, suka koma ga Allah. Hidima suka yi wa Allah, hidima suka yi wa annabi. Allah i buɗe musu ƙofofin abubuwan da su kansu in ka ce baiwarka guda nawa ce, sai ba su iya gaya ma ba, ba su iya gaya ma ba. To wannan kuma duk jingina da manzo Allah ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To za mu dakata a nan, sai kuma wani lokacin Allah ya sake haɗa mu. Allah ya ƙara mana soyayyar shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.